Gidan gala.
Haba Mummy, bai kamata abin da bai kai ya kawo ba ki ringa sa kanki a cikin damuwa.
Sai ba ke. Ai dama ni na sani daga ke har mahaifinki ba kwa ganin laifin yarinyar nan. Tunda ita ɗan Aisha ne ku ci. Kwata kwata ba kwa ganin me take yi.
A'a Mummy, wallahi ba haka ba ne ba. Kawai dai ina faɗa miki ne saboda kar ki sa kanki a cikin damuwa.
Tabbas halinku ba ɗaya ba ne da na Zainab. Sai kina da tunani da hankali. Ba ita ba da ba ta da tunani take biye waɗannan ƙawayen banza suke ruɗanta.
Mummy, ai kuka rushe mata farin cikin ta na haɗa ta da wanda ba shi take so ba.
Me? Shikenan. Adana kalamanki. In ya so idan daɗin naki ya dawo, kya gaya masa da kanki.
Wa, ni na isa in tunkari Daddy da wannan magana?
Wato ni kika raina kenan. Ni sai ki faɗa min ko? Ai shikenan.
So yake ya ɓaɓɓalla ni a nan gidan. Bari ma ki ga tafiya ta kafin.
Wato kin gudu. Ba ki ma blending ɗin kayan miya.
Rabi! Rabi!
Na'am, anti.
Wai ke Rabi, me yasa ba kya jin magana ne? Rabi, na sa ki wanki wanki tun ɗazu. Kin koma ɗaki kin je kin kwanta. Ke kina kwance bacci. Har yanzu ƙarfe nawa? Yanzu duk wanda ya shigo gidan nan sai ya duba ya gani mu ƙazamai ba za su lura da cewa na sa ki ne kika ki ba, Rabi?
Anti, ina kwance ina huta ne saboda kin san gobe tafiya na gaba.
Kuma haka kike so ba ki tafi gidan antin naki? Ai ni ma ƴar uwata ce ko? A hakan da kike min shine zaki je ki mata a gidanta? Ki fa sani, In dai na miki magana ba kya jin abin da nake gaya miki, Rabi, wallahi ba inda zaki.
Anti, ki yi haƙuri, hutu fa muka samu na sati 2, sai sa nake so na je na.
Kin fi kowa sanin idan na sa ki aiki baki mun bare na ɓaci yake. Saboda haka ki wuce ki zo ki wanke wanken nan. Don kin fi kowa sanin abin da ke ɓata min rai, in ce miki ki ba za ki ba.
Ranka daɗe, ka zo ka zauna kana tunani, kuma akwai ayyuka da yawa a gabanmu. Ga aikin location da za mu tafi, kuma ga shirye-shiryen umarka da muke tsara za mu tafi.
Wato wallahi lamarin Laila nan ne yake caza mun kai. Haba, sai ka ce a kanta aka fara kishi. Can you imagine, wai har gida an location ka ma riga ka sani. Ta zo a ce kina faɗa da abokan sana'a ta mata. Sai haka ta.
Ranka ya daɗe, ni abin da yake bani mamaki shi ne, wai wa yake gaya mata muna location inda take zuwa take samu?
Amma ka san abin gaskiya fi sabilillahi yana matuƙar caza mun kai. Last time muna location a nan wajen waƙoƙi. Haka ta zo nan ta sami yara suka fara kamar doki in doka ko kawa sosai. Har cikin ta ya zube, har yanzu yanzu shekara 2 babu cikin, babu dalilin sa.
Kai, wannan gaskiya ne. To amma ranka ya daɗe, nake ganin ai mu ringa yi mata addu'a kawai shine mafita.
Gaskiya addu'a is the best. Insha Allah za mu ci gaba.
Ranka ya daɗe, na ga producer KB Shogaida ya kira ni a waya, kuma na tabbata maganar location ɗin nan ne. Ya kamata ka shirya mu tafi.
Gaskiya ne. Inda za a yi jira ni yanzu zan fito sai wuce.
Salamu alaikum. Ziya kike? Wallahi lafiya ƙalau. Ke in baki wani labari? Anti ta amince zan zo in Allah ta jibi ina hanya. Ke dai ki bari sai na zo za ki ji labari kala kala. Allah kuwa. Ina gida ne. Ke dai akwai labarai da yawa, sai na zo. Eh, ita ma ta ce za ta zo, amma sai kusan bikinki irin saura satin nan za ta zo. To shi kenan. Ta sai an jima zan kira ki.
Kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana ba ɓangaren daidai da rayuwa. So ne nufin mutane da shakuwa.
Sarki.
Kama ɗan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mun gane nutsuwa.
Sarki.
Dan dole dole so shi ke
Kenan Allah sarki.
Mene farin ciki, mene bakin ciki, ni so za na saki. Shi so ba ya duba girma, duk tsanani ya saka fama. Ba talakan garin mu ba masara ke bare hukuma. Shi so daban yake, ba ko a fake, so bai san gari ba.
Alhaji Lukman. Mai sola biyu ne. Ina general manager.
Sun kai koli koli har sun sami kishin ruwa. Ni kai so da kai nake, ina kake, ina da tambaya gunka da mun yi haɗuwa.
General manager.
Masoyi kullum shi in ya tashi bacci.
Sarki.
Sanai masoyiya kar ta ƙara fushi. Sai ya lalubo waya ya kira shi kin ci abinci. Bai damu kansa ya ci ba sai in gwada rasa shi. So san bai da tausayi.
La ilaha illallah. Godiya muke da abin alkhairi. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wadata. Allah ya yawaita arzikinku a kasuwancinku. A wasu bol. Allah sarki.
Small godiya muke yi. Sarki. Kai da ko sarki. Kai kuɗi ba. Kuɗin da biya shi ne amfani da shi. La ilaha illallah. Ina zuwa. La ilaha illallah. Ba ka gajiya. Wallahi ba ka gajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dubu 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 dubu. It's not easy wallahi. Godiya muke da alkhairi. Sarki. Wallahi wuta ta fara kunnuwa. Wuta ta fara kunnuwa. Sarki. Lafiya. Ƙara lafiya. Hey, da Allah tafa masa da Allah. A tafa mai. Rap, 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 rap. To.
Ka san me zai faru? Gaskiya kamata ka koma daga nan. Kaga angonmun nan wallahi sa ido yayi yawa.
Ke ma kin sani komai zan yi bana munafurci, bana wani ɓoye ɓoye, komai a buɗe nake yin shi, ba ruwana da wani harkar munafurci.
Ba kai ne abun ji ba, ni ce abun ji, saboda na faɗa maka halin yaya na Idris, wallahi in ya ji an ganni da kai ba ƙaramin rashin mutunci zai yi ba, gara dai kawai ka koma.
I to haka ne, amma fa gaskiya za ki yi kyau a fim ɗin nan namu da nake baki labari a matsayin jaruma.
Ka fiye tsoka da wallahi tun ma baka bai fara ma ka fara zuga ni.
A'a, wallahi ba zuga ba ne ba. Ki duba nawa ne wanda kin fi su kyau, kin fi su komai a harkar fim, amma sun zo sun ɗaukaka.
Ka duba wannan yaron da muka kalli fim nata a ɗakin ka, wallahi na ma fi ta kyau, na fi ta aji.
A'a, to fa, ni dai ba ruwana. Zan tafi. Kar ki manta, amma ran Juma'a ki zo, zan haɗa ki da wannan yarinyar sai ki magana.
To kai dai ka ga shi kenan, bari na wuce kafin a neme ni. Sai an jima ko?
Alright, bye.
Rabi, hakin shirya sai sauri kike yi, sai murna. Kai Rabi, sai farin ciki kike, za ki tafi ki bani ni kaɗai a gidan nan.
Anti ai zan dawo, ba wani daɗewa zan yi.
Ai ku na san za ki dawo, dama abin da zan jaddada miki shine kar ki sake ki daɗe. Sati 2 ne tun da bikin ma wannan satin ne, in kika ƙara mata sati 1 za mu dawo tare. To ga wannan ki kai mata. Sannan kuma abin da nake so na gaya miki nasiha ce. Kada ki sake ki sauka daga layin da na ɗora ki na tarbiyya ta. Duk da can ma na san kamar nan ne, amma ɗan adam ajizi. Shi yasa nake so na jaddada miki, dan Allah, dan Annabi ki riƙe wannan tarbiyyar da na ɗora ki akai.
In Allah ya yarda anti ba za ki samu matsala a wajena.
Ga kuɗin mota ₦3,000 ne.
To na gode.
Ki hau mota da shi.
Sai mun yi waya. To.
Allah ya kiyaye hanya. Oh, yanzu ni kaɗai a gidan nan. Allah ya tsare Rabi. Da lafiya.
Ke, buɗe kunnen ki da kyau, ki saurare ni.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri, kar ka raba ni da Idris. Wallahi ina son shi kuma ni ba zan iya rayuwa babu shi ba. Kuma Daddy, har alƙawarin aure muka yi ni da shi.
Will you shut up? Ina magana kina magana? Ke gurbin ido ko ba idon ba ne. Ko dan ina ce miki mama na. Kai zan saba miki wallahi. This is nonsense.
Mummy, don Allah ki masa magana, ni wallahi ba na son auren soja, na fi son auren civilian. Ni wallahi ba zan iya auren soja ba.
Daga yau sai yau, idan na kuma ganin yaron nan kafarsa a ƙofar gidan nan, na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji, ki kuma gaya masa in zai zo gidan nan ya tanadi likafani ya zo da ita.
Ya wani tashi gida.
Tashi ki bani. Stupid. Big for nothing.
Alhaji, ka yi haƙuri don Allah. Lamarin nan so nake ka bi shi a hankali. Kar a zo a samu mummunan matsala wacce za ta ji ta da ba mu ji daɗi ba.
Allah gogo Saratu. Na ce da gudu zan bi shi. My decision is final. Yaron nan yana da hankali, yana da biyayya. Dama na yi tunanin ke kike sakata. Ina tufka na bayan na warware.
A'a, ba haka ba ne. Yarinyar nan ba yarinya ba ce. Ya kamata a ce kana lallaɓa ta. Saboda ka san ƴa mace. Bai kamata ka faɗa haka ba.
Dole in faɗi haka. Saboda na ji ta tana magana da ƙawayenta a waya. Ita ba ta so ta auri wanda ba zai bata lokaci ba. She's stupid.
Abin da ya sa nake gaya maka, ka san shi yaro, musamman ƴa mace, idan ta kai manzalin aure. A zamanin nan da ake ciki ba a tilasta yaro.
Hadisi ne wannan.
Saboda abin da zai ba hadisi ba ne, amma dai kana ganin abin da yake faruwa a duniya.
Look.
Kana ganin ƴaƴan yadda suke ɓallowa.
Kin san Allah. My decision is final. Yaron nan yana da hankali, yana da biyayya. Ban ga dalilin da yasa zan hana shi auren ƴata. Wannan auren kuma na yi na gama. Akwai kalmar da take gaya min ba ta son ta auri wanda ba zai bata lokaci ba. Na san ke kika gaya mata.
Oh.
Of course.
Su ma sun waye gari sun ga haka. Yara ne su. Tun suna ƙanana ake wannan abu kuma sun taso sun gani. Da haka su ma ba su shiga cikin wannan matsala. Ka yi abin da ya dace.
Please, can you dismiss my front? Can you dismiss in my front? Za ki shiga cikin kusan taso.
Nan gida na ne, inda na ga dama zan
A'a, nan gidana ne da kuɗi na na gina. Ba a ka kika ɗauko kika kawo shi ba.
Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya. Muna gabatar muku da wannan ƙasaitaccen shiri namu mai suna Gidan Gala.
Ku ci gaba da bibiyan mu a shirin fim ɗinmu mai suna Gidan Gala domin ku ga rawar da ake takawa da ɗauki ba daɗi.
To jama'a, kada ku manta, ku rinka bibiyar mu a manhaja ta YouTube ɗinmu, wato Gidan Gala TV.
A kowace ranar Juma'a a tasharmu mai suna Gidan Gala TV.
Da misalin ƙarfe 8 na dare, Gidan Gala.
Gidan Gala. Kar ku manta da sunan shirin Gidan Gala.
Once upon a time in Tanadabo Productions.
Kai ne fa magajin sarki. An haife ka a fada, ka girma a fada, ka tashi rayuwarka a fada, amma a ce akwai abin da ya fi ƙarfinka.
In ba sarauniya ta shirya wannan al'amarin ba, to da sa hannunta a ciki.
Wani hukunci ta ɗauka mai tsauri ba tare da ta yi tunani a kan shi ba.
Ba kowa ba ne yake lasar zuman mulki kuma yana kan mulkin daga baya kuma ya ɗauka ya danƙa wani.
Tanadabo Productions presents a Hassana Maman Alabo, Sarauniya Laila.
Kai ne yanzu a gidan nan. Har na kai matsayin da za a iya hana nan gane da mahaifiyata.
Fita mana!
Duk inda yarinyar nan ta shiga, aje a nemo ta, domin kuwa tana da jininmu a jikinta.
Wace ce ke? Daga ina kike? Ina za ki je? Kuma me asalin ki?
Ban sani.
In life challenges and confrontations, you must accept both aspects of happiness and sadness. Sarauniya Laila.
Girman son da nake maka a zuciyata ya fi girman son da kake min a zuciyarka ta ɓangaren soyayya da kulawa. Na girme ka.
Haka ne bakin ke ce.
Amma kuma kowa da kowa duk duniya kowa ya san cewa ba haka ba.
Ke? Daga ina kike?
Inda ka yake ni.
Juya ki mana.
Ni kike duka? Nake ba zan je ba.
Yazidu, abu ne, me zan gani haka? Yau faɗin naku harkan hanya?
Ina ruwanka mara mutunci ya sa ido.
Ke? Me kike cewa mara mutunci?
Ya ce maka mara mutunci. Ina ruwanka da matata? Ina ruwanka da kuma me muke yi?
Malam, bar wajen. Da alƙayan ba.
Sarauniya Laila.
Sarauniya Laila na baya da ke gaba.
Akan aikin makirci ta inda ma na fi kurewa ke.
Hakan ya miki?
Ba zai yiwu ba.
Story Hassana Maman Ali, produced by Najib Balarabe, executive producer Sadiq Arafat, screenplay and directed by the decent, disciplined director Aminu Balabe Doki. Sarauniya Laila is a dramatic series movie that will be coming to you every Friday on YouTube around 8 p.m. Dot. Sarauniya Laila.
Haba Alhaji. Tun da na raga yarinyar nan baka ce mu komai ba, kuma baka ce me yake faruwa ba, bare ma ka ɗauki kai wani abu a kai.
Yi wa Allah. Ba hurumi na ba ne in shiga tsakanin miji da mata. Ni lokacin mutane suna ban mamaki a dinga ƙoƙarin shiga hurumin miji da mata. Ba haƙƙina ba ne. Tsakaninta ne da mijinta suka tattauna ya amince za ta tafi karatu. To me na a ciki?
Haka za ka ce? Ai kamata ka kira shi ba shi shawara, ka taka abin nan barki. Ya za a ce ta bar Kano gaba ɗaya ko kuma ta bar garin su gaba ɗaya wani garin karatu.
Alhamdulillah. Kin ga na farko ba hurumi na ba ne. Nauyin da Allah ya ɗora min na sauke na auren da ita. Sannan na biyu kin wai kin yi wata kalma. Mata aure. Kin ga ashe ba yarinya ba ce, ta san darajar aurenta, ta san mutuncin kanta, za ta iya kare darajar aurenta. To me a ciki? Addu'a kawai za ki mata.
Gaskiya Alhaji, ba hankali na bai kwanta karatun za ta hostel ba za su je ta zauna. Da auren da komai.
To ki shi kenan. Kin ga kin ma yanke wannan. Kin ga ashe ba yarinya ba ce. Za ta yi ƙoƙarin ta kare mutuncin aurenta. Ke da bi ta da addu'a kawai.
To shi kenan.
Amin abin da kawai abin da za ki yi kenan. Ke na ji kamar girkin ma yana ƙanshi ƙanshi je ki gaishe. Tashi.
Abin da nake so ne wallahi.
Za ki ga lafiya tunda na kira ki a gaggawa ke za ki ji menene. To gaskiya abin da ya sa na kira ku, kuna karya mun doka, babu masu karya mun doka da rashin mutunci da cin mutunci irin ku. Musamman ma ke.
Wallahi musamman ma ke. Ya zan ce ga lokacin da za a dawo gida, kar a yi dare a waje, amma sai an karya mun doka an yi dare, menene dalili? To yarinya idan ba za ta dawo gidan nan da wuri ba, to ta koma gidan iyayenta ta yi barikin, sai ta riƙa koma musu dare, ta riƙa kwana a can. Idan dare ya ki koma gidanku, ma'ana ki je ki riƙa kwana a can, ko kuwa yarinya ta je titi ta kwana in dare yayi, amma ba yadda za ta sake dawo min gidan nan idan dare yayi. Ina fata kun ji, ya ishe ni wannan karya dokar.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Wallahi cunkoson ababen hawa ne fa, idan an tashi da ƙyar muke samu, shi yasa fa muke jimawa.
Na yi haƙuri, da wai ta mutu mutu sarkar nawa kika bata. Na yi haƙuri cunkoson da daddare, an taɓa cunkoson motoci da daddare. Bayan kowa ya koma gida ya kwanta, za ki gan zancen banza, zancen wofi, ba ku taso da wuri ba ne, babu zancen ne haƙuri, babu zancen ne haƙuri, haka bariki babu haƙuri. Yawwa, ba ni kishi ne in baka banda, na ba ku kun zama ku bani kuɗi, yawwa, kuma in ba ku farin ciki ku bani farin ciki, ni farin ciki na shine ku bani ɗan canji na gansa a hannuna. Ni kuma ba ku masauki in mutunta ku, amma duk wanda ba ta mun babu ragayya tsakanin ni da ita.
Hajiya, ki haƙuri, muna tashiwa da wuri. In mun tashi da wuri kuma sai mun biya ta wajen samarin mu ɗin nan, mu ɗan samu abin da za mu ɗan kawo mu samu na ababen hawan nan. Ki haƙuri, Hajiya.
Na banza da kina karɓowa, ni ma ki zo ki min ɗan asafi ake cewa ko menene a Hausa, kin san Hausa ba isa ta ba. Da kina zuwa kina ɗan tsakura min kina bani, ba zan taɓa ganin laifin ki ba, amma idan kika samo ke kullun jiya yau babu komai, haka kike kullun babu, kullun a bushe, ke baki ƙaru ba, wani bai ƙaru da ke, babu alwajudu a tare da ke. Da haka ki kiyaye ni wallahi a hirɗinku.
Hajiya, ga wannan.
Kai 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 kai. Madalla, to da haka yake yi, ai ba za a samu matsala da ke ba. Iye, kare mata mata. Iye, ƴan mata kyawawa da ku, masha Allah. Ga hannun jari a nan, da kuna zuwa kuna ɗan ɗaukowa kuna bani haka, ba za a samu matsala da ku ba.
Hajiya, ai baki san ƙudurin da ke cikin raina ba. Kin ga wa'annan bulo ɗin gaba ɗaya sa ba zan a miki siminti gidan zamani.
Kai!
Wanda duk wanda ya shigo gidan nan ya san ya shiga gidan.
Dan ba ni da hanci ne da na rangada kuɗa. Da haka kuke mun, ba zan muku walaƙanci ba. Babu cin mutunci kuma wannan daɗin maganganu ka gaya min. Daɗaɗɗen maganganu da na ji naku zan muku sakayya mai kyau. Eh wallahi. A'a, na ji daɗin wannan sha'ani. Masha Allah. Yau gashi. Wannan makulli da na baku, na baku lasisi. Ko ƙarfe nawa kuka ga dama ku dawo gidan nan, duk lokacin da ranku yake so ku dawo ku wata ya ku shana. Daga yau babu rashin mutunci, amma idan an samu a yaga ma.
Ni ma bara bar ni a baya ba. Saboda ni ma zan ɗan kawo nawa a haɗu za mu gida.
A'a, bare mace. Wallahi na gode, ai na ji daɗin wannan magana. Allah muku albarka a baya. Allah muku albarka. A'a. Allah muku albarka. Yawwa, komai.
Gidan gala kulla zumunci ake da juna. Gidan gala ka zo na zo akwai amana. Gidan gala wasu suke sukar batuna. Gidan gala ne, ha ha ha, gidan gala ne, gidan gala. Gidan gala ne. Gidan gala gun harƙalla ne. Gidan gala kun ga sana'a ne. Kowa da nasa wannan kadara.
Haba Zainab, kwantar da hankalinki, me yasa kike ɗaga hankalinki? Haƙuri zaki, ƙaddarar ki ne ta zo a haka, ki haƙuri ki karɓi zaɓin Allah.
Ba na son wanda suke so kuma su ban wanda nake so mana.
Ƙaddaran ki ne ta zo a haka, ki dai kawai ki ci gaba da addu'a.
Gara dai ki mata bayani da manyan baƙaƙe za ta gane ko za ta gane. Na riga na yi mata bayani na. Na kira ta na mata bayani, babanta ya ƙi, ya ce baya son mutumin nan da take so. Ta yi haƙuri ta rungumi ƙaddara a matsayinta ta musulma wacce muka yi mata tarbiyya, amma ta ƙi ta yadda.
Haba Mummy, dan Allah dan Annabi Mummy, kin fa san ba na son wannan mutumin da za a bani. Ni wallahi Idris nake so ni gaskiya Mummy, ba aura min Idris wallahi zan iya mutuwa.
Mummy, dan Allah dan Annabi ki taimake ni a aura min Idris.
To in ba kya son shi ya zaki? Ba yadda kika iya. Ar aure ne an riga an sa lokaci. Rana ma ta riga ta taho. Nan da sati 2 an yi bikin ki da shi wannan ɗan wanda ba kya so, mahaifinku shi yake so. Me haka? Aikin banza aikin wofi. Ki kwantar da hankalin ki ruwan kaddara, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ki ta addu'a. Ni kukan nan ba zai kaya ma nake miki ya zancen ku. Sai kin je kin sa kanki hawan jini.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu, kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa na jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a
Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya. Muna gabatar muku da wannan ƙasaitaccen shiri namu mai suna Gidan Gala.
Ku ci gaba da bibiyan mu a shirin fim ɗinmu mai suna Gidan Gala domin ku ga rawar da ake takawa da ɗauki ba daɗi.
To jama'a, kada ku manta, ku rinƙa bibiyar mu a manhaja ta YouTube ɗinmu wato Gidan Gala TV.
A kowace ranar Juma'a a tasharmu mai suna Gidan Gala TV.
Da misalin ƙarfe 8 na dare, Gidan Gala.
Gidan Gala. Kar ku manta da sunan shirin Gidan Gala.